Ƙasar Benin Patrice Talon ya maganta akan rashin sauraron ɗan aiken shi da gwamnatin Nijar ba ta yi ba a satin nan da yake ƙarewa, wanda ya turo shi da wani saƙo na musamman domin ya ba ma shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Bayan tsama da aka yi ta fuskanta tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda 'yan ƙasar Nijar suka yi ta kiraye-kiraye akan cewa lallai bai kamata ƙasar Benin ta rihe ma Nijar tashar jirgin ta ba, domin akwai yarjejeniya da aka yi ta musamman tsakanin ƙasashen guda biyu domin tura ɗanyen manta zuwa ƙasar, daga bisani kuma a kwashe shi a shiga da shi kasuwannin duniya. Hakan ya sanya ƙasar Benin ta saurari wakilai da dama na ƙasar China wanda suka je domin tattaunawa. Daga ƙarshe ƙasar Benin ta yi na'am da wannan ƙuduri na gwamnatin Nijar na barin ɗanyen manta a ci gaba da turawa, kuma ana barin jirage suna shigowa daga wasu ƙasashe suna kwasar shi suna tafiya kasuwannin da ya kamata a tai da shi domin a sayar. Daga baya-bayan nan gwamnatin ƙasar Benin ta buƙaci lalle gwamnatin Nijar da ta buɗe iyakarta domin a ci gaba da ma'amalar kasuwanci, biyo bayan matsin da ƙasar ta Benin ta tsinci kanta ta dalilin dakatar da harkar kasuwanci da aka yi, inda ta rasa wasu muhimmai na kuɗaɗe wanda suke shiga ta iyakar ta ƙasar Nijar da kuma wasu abinci da ake shiga da shi ta ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar Benin. Talakawan ƙasar Benin suna fuskantar matsaltsalu da ƙalubale iri-iri dalilin dakatar da aiki da aka yi da wannan iyaka ta Nijar Benin. Hakan ya sanya shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya turo ɗan aike wanda aka yi wata tattaunawa ta musamman akan ci gaba da tura mai ƙasar ta Benin. Baya da haka ya haɗo ma ɗan aiken da wani saƙo domin a ba ma shugaban ƙasar na Nijar Abdurrahman Tchiani. Sai dai shugaban ƙasar na Nijar General Abdurrahman Tchiani bai saurari ɗan aiken da Patrice Talon ya turo ba. Bai saurare shi ba kuma bai tsaya ya ji menene aka turo da shi ba. Sai dai masana sun ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani sam-sam baya sauraron sakarci ne, shi ya sanya ko ɗaya bai tsaya ya saurari wannan ɗan aiken ba. Domin inda abu ne mai muhimmanci, shi shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon shi ya kamata ya tako ƙafar shi shigo cikin ƙasar ta Nijar domin ya gana da takwaran shi shugaban ƙasa. Hakan ya sanya shugaban ƙasar bai ba da dama ko wata 'yar ƙanƙanuwa ba, bai bar wata ƙofa ba wadda za a bar mashi saƙon da aka turo ba. Domin ko ɗaya wannan abu ba girma a cikin shi kuma ba mutuntawa, sannan kuma zubar da mutunci ne shugaba kamar Abdurrahman Tchiani. Idan ana so a kawo mashi wani saƙo sai dai a turo ɗan aike, ɗan aiken ma ba wani babban mutum ba. Wani mai kula da harkokin mai ne kawai shine za a turo saƙo ya kawo ma shugaban ƙasa. Hakan ya sanya masu nazari a halayyar tafiyar da mulki suka ce sam-sam wannan ba girma ba ne ba, kuma ba mutunta shugaba ba ne ba. Inda abin mai muhimmanci ne ko shi shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon ya ɗauki saƙon da muhimmanci, kamata ya taso da kanshi ya taho ya kawo, kamar yadda yake zuwa yana ganin wasu shugabanni a wasu ƙasashe, wanda daga baya-bayan nan ma ya kai wata ziyara ta musamman ƙasar Brazil. Hakan ya sanya shugaban ƙasar na Nijar Abdurrahman Tchiani bai tsaya ya saurare shi ba, sai dai kuma shugaban ƙasar bai fitar da wata sanarwa ba na dalilin sauraron wannan ɗan aiki da Patrice Talon ya turo ba. Shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon ya ci gaba da cewa wannan alaƙa alaƙa ce mai matuƙar sarƙaƙiya kuma alaƙa ce wadda za ta yi wuyar warwarewa. Sai dai kuma wasu sun ce ko ɗaya ko nesa wannan alaƙa ce mai sauƙin gyaruwa, domin ita Nijar ta gindaya sharuɗɗuwa ne, kuma matuƙar Benin ta cika wannan sharuɗɗuwa ko kuma ta yi amfani da hanyoyin da aka kwatanta mata, za a buɗe iyaka cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani abu ya je ya zo ba. Hakan ya sanya wasu suka ce to shi ne shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon bai shirya a buɗe iyakar ba, inda ya shirya a buɗe iyakar da ya yi ko da kaɗan ne daga cikin sharuɗɗuwan da aka gindaya mashi. Daga bisani ma samsam bai yarda da wannan sharuɗɗuwan da Nijar ta nuna mishi ya cika su ba. To hakan ya sanya suka ce abu ne mai matuƙar wuya Nijar ta sake aminta da ƙasar ta Benin. Biyo bayan yadda ta yi lissafi da ƙasar ta Benin ƙasa ce mai ma'amala da ƙasashen Turawa, wato tana ma'amala da wasu ƙasashe wanda ba su shiri da ƙasar Nijar a halin yanzu. Shi ne dalilin da ya sanya Nijar ta ƙi sauraron ƙasar ta Benin domin a buɗe iyaka a ci gaba da ma'amalar kasuwanci. Ba shakka Nijar tana da gaskiya kuma ta yi ƙasar Benin ƙarfin hujjoji akan rufe iyaka. Domin da farko ita Benin ƙin ta fara rufe iyakarta.
Da Nijar. Nijar ba ta buƙaci a buɗe iyakar ba har na watanni da dama bayan juyin mulki. Sai da ƙasar ta Benin ta fuskanci cewa lalle lalle fa a halin yanzu Nijar ta samu wasu ƙawaye na musamman wanda za ta ci gaba da mu'amalar kasuwanci a maimakon ƙasar ta Benin. Hakan ya sanya Benin ta yi ruwa ta yi tsaki akan cewa lalle a dawo da a ci gaba da mu'amala, kuma ta tuba ta risina. Nijar kuma ta ce ko kusa ko alama ba za ta sake sauraron ta ba, domin a halin yanzu Nijar ta yi nisa ba ta jin kira, kuma ba za ta taɓa aminta da wasu munafukai ba wanda za su iya yarda a kawo mata hari a lokacin da take cikin tsanani. Lokacin da kake cikin tsanani, a lokacin ne kake gane wane ne masoyinka, wane ne kuma ba masoyinka ba. Zandar TV Benkat ce ta kawo muku fassarar labarin kalaman na shugaban ƙasar Benin Patrice Talon. Kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Baya da haka, shugaban ƙasar na Benin yana ƙara tura saƙon shi da kuma ba da haƙuri akan abubuwan da suke ta faruwa a kwanannakin da suka gabata. Ya ce lokacin da suka rihe iyaka sun yi ƙaramin tunani kuma sun yi ƙaramin lissahi, bai kamata su ɗauki mataki akan maƙwabciya aminiya irin Nijar ba. A yanzu suna tura ƙoƙon bararsu akan cewa ya kamata a dawo a ci gaba da mu'amalar nan dai kamar yadda aka saba, domin kowa zai ƙaru zai amfanu da ci gaba da mu'amala. Babu wani dalili ko kuma wata hujja wadda za ta nuna wannan kalaman nashi da yake yi har cikin zuciyar shi suke fitowa.